Ku ji tsoronsa in kuntum mu'minina, in dai ku masu imani ne.
Gaskiya ne.
To shine nake gaya maka ayat surat, wato ayoyin da ke cikin suratul Tauba su ne wanda duk 'yan ta'adda zaka ji cikin ayoyin suke gutsurowa suna kafa hujja.
Ƙwarai ko.
Yanzu ka ga inda suke tashi kawai sai su ce daga nan wurin ne ayat da zaka ja yanzu, ja mana ayat.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين.
Ayat sai ta ce qatiluhum, ku yaƙe su. To kawai daga nan suke tashi, kawai su ce qatiluhum, ku yaƙe su, yu'azzibhumullahu, Allah zai masu azaba su kafiran, bi aidikum, da hannuwanku, wa yukhzihim, kuma Allah zai kunyatar da su, wa yansurkum alaihim, kuma Allah zai taimake ku a kansu, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, kuma ya warkar da zukatan masu imani dangane da bakin cikin da suke cusa maku. To kaga yanzu da ka taso daga qatiluhum, ku yaƙe su, kawai sai ka ce to gashi Allah ne faɗa ya ce ku yaƙe su. To alhali ɗauko mana farkon wannan sumunin ce akai wa innaka fu aymanahum, in suka warware alƙawarin su min ba'di ahadin, bayan ƙulla alƙawarin, sannan bayan warware alƙawarin ma ba sun cika sharadi na ku yaƙe su ba, a'a, wa ta'anu fi dinikum, sai suka suka cikin lamarin addinin ku, sannan ne suka kai matakin shine sun warware alkawari, sun ci gaba da zuwa wajen ku suna kai maku farmaki, suka ci gaba.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Mai girma ɗaukaka sai ya ce to in dai suka yi maku wannan, faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafircin, domin innahum la yamana lahum, ba su da amana kenan, la'allahum yantahuna, dan su hannu.
Gaskiya ne.
Sai Allah ce ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum, shi yanzu ba za ku yaƙi waɗanda suka warware alkawarin su ba, wa hammu bi ikhrajir rasuli hak marra, a farkon al'amari. Yawwa, wa hammu bi ikhrajir rasuli, suka himmatu wurin fidda manzonku daga garin Makka, su kore shi daga garin. Allah ya ce wahum bada'ukum awwala marra, alhali su suka fara takala kutun farkon al'amari. Sai Allah ya ce atakhshawnahum, tsoron su kuke yi? To fallahu ahqqu an takhshahu, Allah shi yafi cancanta ku ji tsoro, in kuntum mu'minina, in dai ku masu imani ne. To sannan sai aka zo kan magana qatiluhum. Ashe waɗanda ake magana ku yaƙan damiri ne, damirin yana kuma kan su waɗancan mutanen da suke yaƙa ku. Wahum bada'ukum shine asalin karatun, su suka fara takala ku.
Gaskiya ne.
Ka ji ma'anar karatun wahum Bada'ukum, kaga ana cewa bada'a yabda'u ko ibda, to shine wahum bada'ukum, su suka fara takala ku awwala marra, a farkon lamari.
Bada'ukum.
To tunda su suka fara takala ku, qatiluhum, ku yaƙe su.
Gaskiya ne.
Yu'azzibhumullahu, Allah zai musu azaba, amma ta ina? Bi aidikum, da hannuwanku. Kenan Allah zai azabtar da su amma ta hannunku, ku za ku yaƙe su. Wa yukhzihim, kuma Allah zai kunyatar da su, kuma wa yansurkum alaihim, kuma Allah zai taimake ku a kansu, kuma duk bakin cikin da suka riƙa cusa muku, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, Allah zai warkar da zukatan masu imani. Kenan hattara kai mumini, karka yadda ka zama dan ta'adda. Lura da ayoyin Alkur'ani, riƙa karance su duka. In ba haka ba zaka je ka yi takalar da addinin ma ba za ka yi ba. Zaka je ka takalo gwamnati ko ka takalo hada da wasu al'umma. Haka kawai a zo a same ku, a kai muku farmaki, a raba ku da makarantar kanta da kuke yin karatu, a raba ku da 'ya'yanku su haɗa cikin garari, a raba ku da matanku ku faɗa cikin bala'i, harkokin kasuwancin ku ya rushe, kuma saboda jahilci.
Ƙwarai ko.
Yanzu a ƙasar Najeriya baka da hurumi ma na kai fitina da kowa, saboda an ba da yanci kowa je addinin shi.
Gaskiya ne.
An ba da yanci. Yanzu ba kyamara ce Malam Bashir kwamfuta yake ba? A ka'idar constitution na Najeriya, idan zaka bauta ma wannan kyamara, an yadda ka je ka aje wannan kyamara kawai duk sahiya da marece ka zo ka riƙa mata sujjada, ba wanda zai tsangwame ka. In ma ka rubuta ma hukuma a baka kariya, hukuma za ta turo 'yan sanda da jami'an tsaro su baka kariya, ka gama ma wannan kyamara sujjada, ka tashi ka tafi gida.
Gaskiya ne.
Kundin tsarin mulki ya yadda. To da wa za ka yi faɗa in ba kan hitinanne ba ne? Da kaga mutum mai addini ya tada fitina a ƙasar nan, to fitinanne ne kawai. Amma tun da aka ce kowa je ya addinin shi, kuma idan dukka ba a shari'a da Alkur'ani ba, ba kai za a tambaya ba, kai ba hukuma ba ne. Kenan duk wanda ka ga mai addini ya tada fitina a nan ƙasai, to fitinanne ne kawai. Amma an ba kowa yanci ya je addinin shi. Shi in aka ce ka je ka yi addinin ka, in kana iyawa yi wa'azi mana dukkan mutanen ƙasai su ji cewa kai ka iya wa'azi su gamsu. Ba shi kenan ba?
Shikenan.
To ashe kau tun da manzon Allah ya yi wa'azi ya bar wasu suna kafurci, ba mai wa'azin da ya sai ya gamsar da kowa.
Ƙwarai ko.
Tun da manzon Allah ya gaza tsira daga suka ta a ce mai mahaukaci, a dawo a ce mai boka, a ce ƙarya yake in yi magana, an samu waɗanda suka yi ƙarfin hali suka yi wannan, to ba wanda ya isa shafaffe da mai a ce zai yi wa'azi ba za a ƙaryata shi ba.
Gaskiya ne.
Da haka kenan Allah mai girma ɗaukaka yana gaya mana in kuka yi haka, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, sai ya ce wa yuzhib
ويذهب غيظ قلوبهم.